Abokina, kaga auren mu ya zo rana ɗaya. Ya kamata mu zauna mu tattauna akan walima da za a yi ta rana ɗaya.
To dai abokina, ni ba ma maganar waliman ba. Kaga garin nan an kawo mana wata sabon bidi'a. Wai sai ka je ka yi gwaji kafin a yi maka aure. Abin da ke bala'in ci min tuwo a ƙwarya kenan.
To ni karan kaina halin da ake ciki yanzu abin da nake ga nazari ke. Saboda wanga abu ya zama kamar tonon asiri.
To kuma ɗan uwa.
Saboda Allah, ku duba ku gani saboda Allah. Al'amarin gada sun ka ɗauko mu mutane, wanga ya zama kamar yaro da yarinya suna son junansu, da an samu 'yan matsala kaɗan an raba su, kaga matsaloli za su yi mutane yawa. Sannan mu muna nan muna fata muna roƙon Allah shi kawo muna lokacin da wa'yanga 'yan matan za su rage su samu zama gidajen mazaje.
Wallahi gaskiya ne.
To sun ɗauko ga harkar tona asiri.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam. DJ, barka da yau.
Alhaji, an lafiya.
Ya aiki a gida?
Amma lafiya dai na ga kamar rayuwa ka shigo rayuwan ka ɓaci.
Rayuwar duniya ba dole raina ya ɓaci ba. Wai aure na za a yi, ka san an sa rana. Wai yanzu a ce min wai ba za a ɗaura aure ba sai na je wai na kawo takardar gwaji.
Maganar da ka iske muna yi kenan.
Maganar da muke ciki kenan yanzu haka.
Magana da muke kenan.
Ka gani ba?
To.
Abun da ke damun mu kenan gaba ɗaya maganar da ma annan muna yi kenan.
Maganar da ka iske muna ke gayi kenan yanzu a halin da
Maganar da muke yi kenan yanzu.
To ya aka son mu yi da rayuwar mu ne?
ake ciki. Mu ba mu san da wanga ba, shin ciwo tun inda an ka hito duniya ba aure aka yi ba.
To kaga ko ni.
Assalamu alaikum. Lafiya.
Lafiya lau ya ne.
Ayyukan ya jama'a.
Ya harkoki.
Lafiya lau ya kwana biyu.
Ya aiki.
Ku da kullum kuke firar bal, yau kuma ya na ji ku kun yi shiru haka.
Na magana firar ball. Muna magana akan muna tattaunawa akan aure. A ce aure sai an yi awo. Hmm?
Yanzu
Abokina?
To, ku dai ku yi magana.
haka abin da ke ban mamaki kenan. Yanzu haka abin da ke ban mamaki kenan. Sati 2 ya rage. Amma ana magana sai mun je an yi awo.
Ai maganar awo abu ce mai kyau. Manyan birane da manyan ƙasashe sun riga sun jima da wannan dokar ta idan za a yi aure dole sai an yi awo. Saboda kar ka je ka auri mace wacce take da wata cuta, ko kuma a samu namiji wanda yake da wata cuta a je a auna a zo a haɗa. Yanzu misali kai ne lafiyar ka ƙalau yanzu, sai ka je ka auro mace wacce take da S. Ita kuma S yanzu ba a jiki ake duba ta ba, sai dai kawai a ji mutum ya rasu. Manyan birane da ƙasashe irin na Laraba babu wanda zai ɗauki yarsa ya baka ba tare da ka je an maka awo ba. Awon yana da amfani. Kar ka je ka auri wacce take da wata cuta wacce kai baka da ita. In ka je ka auri mace mai HIV, ta zo ta sa maka HIV, kaga sai dai ka fara lissafin ranar mutuwarka.
Wallahi haka ne.
Idan ba ku manta ba, watan da ya wuce an yi wani kes a garin nan. An auri mace gaba ɗaya da auren wata 3, amma an je an yi awon ciki, an ganta da ciki wata 6.
Wata 6?
Tabbas. Kes ɗin Malam Ibrahim da daraja.
Ina aka samo ragowar wata 3?
Subhanallah.
To amma yanzu idan aka ce za a yi wannan awo, duk wanda za a yi aure za a yi miki awo ko kina da ciki ko kina da cuta, a yi maka awo ko kana da cuta. Wannan abu ne mai kyau, yana da inganci kuma ya samo asali gurin manya-manyan birane sun jima suna wannan abu. Shi sa ake zama lafiya ƙalau, kaga an yi aure lafiya lau. Amma me amfanin ka auri mace an je an duba tana da S, ka sake ta kuma ta sa maka cuta, an yi bi babu. Yanzu Malam Umar, yanzu kai baka da S.
Ni a haɗi na da S.
To ai misali ne maka, kai baka da S, sai ka je ka auri mace mai S, baka sani ba. Kaga sai dai ka fara lissafin ranar mutuwarka.
Hakika.
Yanzu da aka je aka ce za a yi gwaji, yadda aka samu lalacewar al'ada a yanzu na zamani, za ka iya zuwa mace tana yawon ta baka sani ba, ka je ka auri mace da ciki.
Wannan haka yake.
Yanzu idan ba ku manta ba, satin da ya wuce an yi kes a garin nan.
Ka ko san ko wani yayana an yi haka da shi fa?
Kes ɗin su Aminu da Baraka ba?
Ka ji magana.
Ka ganta, an yi aure wata 3, amma an ji an auna ta da ciki wata 6.
Ka gani?
Ƙwarai.
La ilaha illallah.
A ina aka samu ragowar wata 3?
Subhanallah.
Kaga da yayi bincike, kuma bawan Allah nan ustazi ne mutumin kirki.
Tabbas wallahi ana ganin girma ne sosai.
Amma ya aka samu haka? Kaga gwajin yana da amfani.
To kai ka tai a gwada ka.
Ya a gwada ne. A ɗan kwali ma nake da zama a gwada.
Eh, kai a? A to ba aure za ka yi ba.
A'a kai kuma ai kai abokina, tunda dai ka san baka wani shige-shige.
Eh, ai gwajin.
Me ad damuwa?
Ai wanda ya san yana da lafiyarsa ya kamata a ce a je a yi wannan gwaji, yana da matuƙar amfani.
Zan je a gwada.
To shikenan insha Allahu kuma za mu je mu yi.
Insha Allah
Yanzu ka kai
Za mu je
za mu bi shawararka.
naka da ya matso kusa.
Eh, zan je.
Ya kamata ka rafka mu je a je a yi sana abun nan.
Ce a je a yi gaskiya saboda hakan yana da amfani.
Yana da amfani.
Gaskiya
Wallahi wannan abu da manya suka ce a je a yi gwajin nan Abu ne mai matuƙar amfani.
A ba
Saboda kuma za ka ga mutane za su samu isasshen lafiya, isasshen zaman lafiya, sannan kuma za ku auren babu zargi a ciki. Shi ne kawai. Yawwa, to sai ne ba matsala. Amin amin. Da Allah yi ƙoƙari a ji a yi gwajin.
Yanzu ni zan yi ƙoƙari in je asibiti in tabbatar da lafiya, saboda yanzu ga auren ma in nace na fasa ka ai mutane za su yi tunanin ban da lafiya.
Okay, to yanzu dai abin da annan
Ba dai ka san ba
sai mu tashi sai mu je asibiti a sha gwada Eh, mu tashi mu je asibiti sai a gwada
wani abun fargaba.
Ni kafin ma auren ma zo ma zan je a auna ne. Idan ma ya ƙara zuwa din za a ƙara auna ne.
Abin da ya kamata
Ka da lafiya.
A'a, ne rashin lafiya.
Yanzu da wurare to
Wanga maganganun banza da wanga ya to gaya mana, ni ka ai ban wani da su. Su da sun kaji suna iya zuwa auna su, su tai su auna su. Ni lahiya ta lau, in ana bani mata a bani, in ba a bani su riƙe ɗiyarsu, ban zuwa wurin kowa awo. Shirmin banza, ka tai wurin awo a ɗauko maka wani ciwo a ƙirƙiro maka wanda baka san da shi, su tai a auna su. Ni ko ina ban zuwa.